ونشهد أن سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته المعصومين سيما بقية الله صاحب الزمان أرواحنا له فداء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين والمسلمات. Dukan godiya da yabo sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga ɗan Abdullahi Muhammadun Rasulullah. Alhamdulillah, kamar yadda a nan wajen mun zo maulidin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kuma sai ya zama muna cikin yi Allah ya albarkaci maulidin da albarkan ruwan sama. To kuma wanda aka ɗan ta yin su, wanda dai insha Allah iya abin da aka samu kenan. To kuma gashi yanzu Allah ta'ala ya dawo mu na maulidai guda biyu. Watan da ya shige shine watan Jimada Ahir, wanda cikin shi ne aka haihi yar Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, Sayyida Zahara salamullahi alaiha. Sai kuma wannan wata da ya biyo wancan, shi kuma 13 gare shi, wancan 20 gare shi, wannan kuma mai bi mai 13 gare shi, shi kuma aka haihi mijinta Imam Ali salamullahi alaihi. To ya zama kenan za mu gwama maulidai guda biyu. Dama cikin waɗannan ko maulidin mutum ɗaya daga cikinsu to wani abu ne da za a ga tarihin shi an wallafa littattafai masu yawa sosai. To balle kuma an ce za a gwama. To wannan duk falalan manzon Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wasallam, saboda in kana son mutum, kana begen shi, kana ƙaunar shi, shine ka yi mai abubuwa guda biyu: ka taya shi murna lokacin murna, ka taya shi baƙin ciki lokacin baƙin ciki, ka zauna wajen shi ka taya shi jaje. Wato misali, an yi ma mutum sata ko ya faɗa cikin wata musiba sai ya hita musiba, ko an yi mai mutuwa, to wanda ya zo ya kwana uku kullum yana zuwa ƙofar gidan shi yana wuni, to za ka ga ya zama makusancin shi, ya zama masoyin shi. Almana wanda ke taya ka in wani baƙin ciki ya same ka, ya zama in ana karɓan gaisuwa kwana uku tun farkon rasuwar da aka yi maka har zuwa kwana uku tare da shi wajen kuke wuni, to lalle tabbas ba sai an ce babban aminin ka ba ne, kowa ya san babban aminin ka ne. Amma wanda wata musiba za ta same ka, ko makwabci ko wanda kuke layi guda, ya biyo iyaka ya ɗaga maka hannu ya wuce, kuma ya san an yi maka rasuwa, ba zai zo ya yi maka ta'aziyya da jaje ba, kuma layin ku guda ko unguwar ku guda, za ka riƙe shi cikin zuciyarka, kuma za ka ji bai yi maka ba, baka son shi. Haka kuma wanda in abun alheri ya same ka, ko da ko a ce mashin gare ka sai ka sai mota, to akwai buƙatar makwabcin ka ce, "Alhaji, ashe an samu karuwa, to Ubangiji Allah ya tsare, Allah ya kiyaye," to sai ka so shi. Dama da waɗannan abubuwa biyu ake soyayya. Daga nan ne kake gane makiyinka, wanda murna yake taya ka murna da baƙin ciki yake taya ka baƙin ciki. To matuƙar muna son Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to ba maulidin shi manzon Allah ɗin ne kawai za mu yi sai kuma shekara ta zagayo ba. Dole ne mu yi maulidin Ahalil Baiti don mu faranta ma manzon Allah rayuwa. Kuma ba ma haka ba, idan lokacin da manzon Allah ke jajen wani jaje, to ya kamata mu ma mu ji shi a jikinmu muna irin wannan jajen. Wannan shine alaƙa ta ƙud da ƙud tsakaninka da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In mun fara da watan Sayyada Zahara salamullahi alaiha wanda ya shige, to a gurguje muna iya cewa wato ita Sayyada Zahara da ba ta fa, da ba a haihe ta ba fa, da fa addinin musulunci bai cika ba. Kuma bai yiwuwa wannan addini ya cika ci ya zama babu Fatima.
Ita wani ɓangare ne daga cikin ɓangarorin addinin nan guda uku. Ko kuma ka fassara ta ka ce ita duci ce cikin duwatsun murhu guda uku, saboda duwatsu biyu har abada ba su aza tukunya. Ba abin da zai iya aza tukunya sai duci uku. In ya so abin da ake so a dafa cikin tukunyan, to zai dahu. To haka addinin nan yake, wato makaman shi guda uku ne. In ka san guda, akwai bukatan ka san sauran biyun. Guda, ko ba mu dawo baya ba, shine an wajabta muna da hadisin manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallama da sauran hadisai, wanda guda ɗaya sanannen hadisi ya ishe mu, wanda manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yake cewa: "Addibu auladakum ala salasati hisal." Ku ladabtar da ƴaƴayenku son wasu abubuwa guda uku. To su ne duwatsun murhu ne, wanda da su ne ake cikan addini. To dama na farko shi manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya ce son shi, saboda son shi yana kusanta mutum ga Ubangiji. Allah yana son al'ummar da ke son Muhammadu Rasulullah. Allah na fushi da al'ummar da ke fushi da Muhammadu Rasulullah. In kana son ka taɓa fushin Allah, to taɓa fushin Muhammadu Rasulullah. In kana so ka taɓa soyayyar Allah da kusancin Allah, to so manzon Allah, ka kusanci manzon Allah. Wannan ma Allah ya ba da shi a Alƙur'ani. Yahudawa suke ce ma manzon Allah: "Nahanu auliya ullahi wa ahibba'uhu." Suka ce manzon Allah, mu Allah mun yi ka kusanci ga Allah, kuma Allah ya yi son mu da kai. Abinda suka gaya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Saboda su sai suka ce wai hujja shine a cikin annabawa 100,000 da 20,000 da 4,000, to annabi 70,000 duk cikin Yahudawa ne, ƙabila ɗaya, amma Allah ya aiko annabi 70,000 ciki. To shi suka ce balle kai Balarabe, kuma annabawa nawa aka yi Larabawa? Ai da ka cire Annabi Ibrahima, ka cire Ismaila da Ishaqa, to ba wani Balarabe annabi sai kai. Ku huɗu ne a ƙabilan Larabawa kuke annabawa: Annabi Ibrahima, Annabi Ishaqa, Annabi Sama'il, Ismail da kai Muhammadu Rasulullah. Amma mu cikinmu annabawa 70,000. To da ƙabilar ku ta Larabawa da ƙabilan mu ta Yahudawa, su wane ne suka fi kusa ga Allah? Su wane ne Allah ke so? To manzo Allah la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Manzo Allah bai magana bisa son rai, sai ya jira abun da mahalicci zai ce. Sai kawai ga wannan aya ta zo. Dama aka ce manzo Allah kul, to kai ma ka san an tambaye shi ne, sai aka bashi, sai aka fitar da amsa. Kamar yanzu misali aka ce qul a'udhu bi rabbil falaq, za ka ga sigar ta tambaya ne, sai Allah ya kawo amsa, sai ya ce manzo Allah ce musu, wato yadda za ka ba su amsa. Saboda shi manzo Allah, Allah ya shaide shi, Allah ta'ala ya shaide shi da layan ɗiko anil hawa, bai hudin son zuciya, sai Allah ya yo mai aike yake ba da amsa. In ka cire qul a'udhu, in ka cire qul huwallahu ahad, qul ya ayyuhal kafiruna, duk tambaya ce da amsa. To sai Allah ta'ala ya sake aiko irin wannan, sai ya ce ma manzon shi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu. Ce musu mana ya Rasulullahi, gaya musu, ka ce musu in dai da gaske ne ku Yahudawa kuna son Allah, to dole duk kabilar da kake duniya sai ka biyo ni ne Allah zai so ka. Wato ko da a ce annabawa ma duka kabilan ku suka fito, to amma fa ba za ka cika masoyin Allah ba sai ka biyo ni. To qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu. In dai ku na Allah ne, to ku biyo ni sai Allah ya so ku. To sai zama tun daga wannan lokaci har maganan yanzu da muke yi nan, ba yiwuwa ka so Allah ba ka so Muhammadu Rasulullahi ba, ba zai yiwuwa. To shine sa da manzo Allah ya ba su wannan amsan, sai Yahuda suka koma suna gunaguni. Mafi yawancinsu ba su karɓa ba.
Mafi yawancin Yahudawa ba su karɓi maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna hushi da shi, ba su yadda da shi ba. Saboda haka mafi yawancin su kuma wuta za su. Don duk mafi yawancin waɗanda ba su karɓi maganar manzon Allah, ba su yadda da shi, to kawai su fara lissafa kansu cikin 'yan wuta in dai ba ku karɓi maganar manzon Allah ba. Shi dama ka'ida ne duk duniya, kowace kabila, ko kai Balarabe ne, in ba ka karɓi manzon Allah ba, dole ka shiga wuta. Baka san iyakan Larabawan da za su shiga wuta ba. Saboda me? Saboda kiyayya da Muhammadu Rasulullah. Shi Muhammadu Rasulullah son shi ba maganan kabilanci ba ne, magana ce ta wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi. Ba mu aiko ka ba sai face duk duniya, tun farkon da muka halice ka har sai an busa ƙaho an tashi duniya, ba wani mutum da zai shiga aljanna bai so Muhammadu Rasulullahi ba. Shine na farko. To sannan na biyu fa, to shi manzo Allah ne yake faɗi da bakin shi, sai ya ce wa ahli baitihi, wato adibu auladakum ala salasati hisali hubbi nabiyikum, wanda shi muka yi bayani yanzu, wa hubbi ahli baitihi. Sannan dole ka binciki iyalan annabi, ka so su gaba ɗaya. Kuma son manzo Allah yana alaƙan yana ta'alluki da son iyalan shi gaba ɗaya. Kuma idan baka so iyalan shi ba, to shi manzo Allah soyayyarka zai mayan maka. Saboda ka'idan son annabi, to na biyu ka'idan iyalan shi. Shi na sa ma sai ya ce masalu ahli baiti kasafilatin Nuh, man rakiba naja wa man taraka halaka. Sai ya fassara ma Larabawa gaba ɗai, sai ya ce misalin iyalan gidana, sai ce kamar misalin jirgin Annabi Nuhu ne. To wannan misali ya kamata mu kwantar da hankali mu. Shi jirgin Annabi Nuhu ba a yi shi ba lokacin da al'umman wannan lokaci suka ƙi Annabi Nuhu, suka ƙi zancen shi, shekara 900 da kusan da 40 yana kira, amma ba a karɓa ba. So cikin waɗannan shekaru ya samu mutum 80 ne kawai. To kafin Allah ya umarce shi ya sassaƙa jirgi a yi ruwan ɗufana. To lokacin da ruwan ɗufana suka zo, ruwan kaman sun canye duniya ne. Shi na sa ma ake cewa asalin Maliya teku. To ruwan ɗufanan Annabi Nuhu ne, sai Allah ya kai su Maliya, sai ya tattara su wajen. Kuma ko Turawa sun tabbatar idan Allah ya facce Maliya, duk duniya za ta canye. Kuma ka ji an ce masu scientific sun ce duniyan nan kashi 70 ruwa ne, kashi 30 ne hako. Idan aka umarci ruwan su game, sauran kashi 30 za su game. Shine Allah ya ce wa izal biharu fujirat. To wa izal biharu fujirat, idan muka facce teku wannan ta Maliya, in ruwa suka gangaro ko duk duniya za su ci, duk duniya za su haɗe, sai zama duniya ba komi sai ruwa. Umarnin Allah ne Maliya take zaune inda take zaune. Kuma yanzu ma ko a TikTok ko wasu abubuwan kana kallon Maliya, duk da ta yo gurnani, don bene komin ƙarhin shi, ko da rodi zalla aka yi shi ba a sa bulo ba, in Maliya ta yunƙuro ta bugo shi, dole ya faɗi. In kuma ta yunƙura inda ta tahi nesa, in za ta jawo komin ƙarhin gida, za ta jawo shi ne cikinta. Wanda za ka gane da umarni aka bata, da ba yadda mutane za su iya da ita, da za ta ci duniya gaba ɗaya. To sai ya ce misalin iyalan gidan shi kamar duk duniya ruwa ne. To sai aka zo da jirgin Ahalil Baiti, sai zan mutane suna ta ha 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 ha, suna batun su mutu. Sai a zo a ce mutum, ka yadda za ka bi iyalan annabi? In ka ce, sai a ce kawo hannunka, sai ka kawo, sai a saka cikin jirgi. Ana biya, sai mutane suna cewa mu ba za mu bi iyalan annabi ba. Sai a ce to ruwa ko za su ci ku, za ku halaka. Don haka Annabi Nuhu yana cewa ba wanda zai rayu in ba cikin jirgin ga nau yake ba. To har yayo shi ya ga ɗan shi Kal'ana, sai ya ce haba ɗana, me kake har yanzu? Ka zo ka shiga cikin jirgi. Sai ya ce baban shi, a'a a'a, ni ba zan shiga cikin jirgi, ga wani duci can, zan hau ducin ya kare ni daga ruwanka. Me baban shi ya ce? La asimal yawma min amrillah. Yau babu wani abu lamarin Allah, ba inda zaka shiga baka mutu ba sai in cikin jirgin ga ka shiga. Sai ce shi kuma atifau ba zai shiga ba, sai ya je inda ma wurin ya yi zurfi, saboda kaman shi ya ga kaman duci ne, bai san kunhon ruwa ba ne, yana takawa sai ya yi ƙasa, sai ya halaka. To baka ga da aka gama ruwan na ba, Annabi Nuhu ya ce rabbi inna ibni min ahali, Ubangiji ɗana daga cikin iyalaina ne, amma yanzu gashi gashi ya halaka. Me kaji Allah ba Nuhu amsa?
Ya ce ya Nuhu, la tas'alni ma laysa laka bihi ilm, kakka tambaye ni abin da baka da ilimi kan shi. To sai Annabi Nuhu ya tuba, ya ce wa illam taghfir li wa tarhamni akum min zalimin. Ya Ubangiji, na yi maka tambayar da bai kamata in yi maka ba. Na tambaye ka ɗana kuma ka ce ɗanka da ka ce iyalanka, ɗanka ba iyalinka ba ne, saboda ɗanka bai bi umarninka ba, don haka ba naka ba ne, haihuwar shi ba ta da wani amfani gare ka. Innahu laysa min ahlika innahu amalun gairu salih. Shi ba iyalinka ba ne, saboda aikin da kake ba shi yake yi ba. To ya kuma zan halakar da shi kuma kai ka tambaye ni yaya na halakar da shi? To ka ji irin wannan makala fa. To sai manzon Allah ya ce to misalin fa iyalan gidana fa misalin fa jirgin Nuhu ne. Sai ce tsiran ka fa su zaka kama sannan ka shiga. Duk duniyan garuwa ne, iyalan gidana ɗai ne jirgin fito, kuma in ka ƙi ka bi su ka halaka. To manzon Allah yana wasa da mu ne? A'a. Manzon Allah yana ƙarya? A'a. Manzon Allah yana faɗi abin da ba haka ba? Duk abin da manzon Allah ya faɗi, wa ya faɗi? Allah ya mai shaidu. To shi na sa son iyalan gidan manzon Allah gare mu ba sai Allah la dole mu so iyalan annabi. In ba haka ba annabi bai son mu. Dole mu so iyalan annabi, don ya ci adibo auladakum. Ko yaro ya tashi ƙarami, ka ladabtar da shi wajen sona, ka ladabtar da shi wajen son iyalan gidana. Saboda in za a faɗi abu uku wanda duk aka kawo da farko, in ka tambayi masu rubutun tarihi, to za su ce maka shi ya komi girma. Yanzu son annabi ya hi ƙur'ani girma. Wallahi, wallahi son annabi ya hi ƙur'ani girma. Wallahi da ka haddace ƙur'ani ba ka son annabi, gwamma ma ka yi zaman ka ka haddace. To shi na sa me yasa ka yi annabi sani ne? Ai inda ƙur'ani na gaba gare shi, to da sai ya ce addibu auladakum ala salasati hisali, sai ya ce na ɗaya qira'atul qur'an, don ba za ka gyara mai larabci ba. Abinda zai ce na ɗaya qira'atul qur'an, sai ce na biyu sona, sannan na uku son iyalan gidana. Amma sai ce na ɗaya sona, ai ya san da qur'ani, amma ya ce na ɗaya sona, saboda za ka samu mahaddata qur'ani amma ba su son manzon Allah. To qur'anin ba zai kare su daga shiga wuta ba, wallahi tallahi. Mahaddacin ƙur'ani da bai son manzon Allah ko yake waɗin wasu miyagu maganganuka ga manzon Allah, haddan ƙur'anin shi ba zai hana mai, ba zai kare shi daga wuta ba, saboda sai an so manzon Allah sannan ƙur'ani yake amfani. To kuma ƙur'ani bai amfani in ka so manzon Allah sai kuma ka so iyalan gidan shi. Wannan sharadi ne, ba yadda za mu yi ba. Dama da manzon Allah ya shata abu, ba yadda za ka yi, ko ka yi ko kuma abin da kake son ranka kake, ba addini kake ba. Amma in addinin Allah subhanahu wataala za ka yi, to dole abu na biyu bayan son manzon Allah za ka so iyalan gidan shi. To cikin iyalan gidan shi, tambaya, duk ittifakan tarihin manzon Allah ce yana da 'ya'ya bakwai. In ka ɗauko shiyan maza, ka ce Abdullahi, ka ce Qasim, ka ce Ibrahim. In ka ɗauko shiryan mata, ka ce Zainab, ka ce Ruqayya, ka ce Kalsum, sai ka ce Fatima. To tambaya, cikin mazan nan akwai wani namiji da ya wanzu ya kai shekara 10? Babu. Duk 'ya'yan manzon Allah sun rasu. Wanda ma ɗaya ya kai shekara 7 shine Ibrahim. To kaga su sun rasu. Sai mata, ai ma Zainab aure, ai ma Ruqayya aure, an yi ma Kalsum aure, amma cikinsu ba wadda ta samu ko ɓatan wata, ɓatan wata ba ta samu ba. Kuma asalinsu dukkansu waɗannan suna haila. To rasuwan waɗancan maza nashi guda uku da rasuwan waɗannan mata, to sai aka yi ta yi mai gori, ana ce mai mai yankakken baya. To da Allah ya tashi albarkan manzo da zuri'an manzo, sai ya albarkace shi da ya mace, sai ya da Fatima. To kuma sai ya zama duk cikin 'ya'yan manzon Allah ita kaɗai ta haihu. Sadaka sai ya zama duk lokacin da kake son zuri'an annabi, dole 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 Fatima da 'yanta da ɗiyanta ne zaka so, saboda su ne suka wanzu, su suka haifar da sharifawa waliyai a duniya gaba ɗaya. Kaga ittifakan in zaka so iyalan manzon Allah ba wani wuri inda zaka. Amma da za a ce Ruqayya ta haihu, Kalsum ta haihu, Zainab ta haihu, wasu suka ce za su bi ɗayan Zainab, shikenan. Wasu suka ce za su bi ɗayan Ruqayya, Shikenan, wani suka ce za su bi, sai ce mu ma ba jikokin Annabi muke bi ba, sai a ce ai ba shakka jikokin Annabi ne kuke bi. To sai wasu su ce to mu ku kun bi ɗiyan Fatima ne, mu mun bi ɗiyan Zainab, mu kuma mun bi ɗiyan Ruqayya, duk dai jikokin Annabi. To Annabi bai da jika ga wata ɗiya sai Fatima. To idan an ce sai mun so iyalan shi sannan zai so mu, sannan za mu tsira, to ɗiyan wa za mu so? Shikenan, ɗiyan Fatima ne, tunda su ne suka wanzu. Saboda haka duk wani sharifi in ka lissawa ya yau taltayo, in bai yo gehen jinin Fatima ba, to mutane suka sa mai suna sharifi, shi ba sharifin ba ne. Don da manzo Allah yana da jikoki wani wuri, to sai ka ce ai yayo taliyo ne ta wajen. To tunda jikan wajen mace ne kawai ya samu jikokin shi, in ka ji wani waliyi wanda bai da haɗin jini da Fatima, to ta ina ya samu walitaka? Ta ina ya samu walitaka? Ɗauki Imam Ali salamullahi alaihi, ya auri Sayyida Fatima, ta nan ne ya zama kakan waliyai gaba ɗaya, saboda 'ya'yan Fatima 'ya'yan shi ne. To amma bayan Fatima, Imam Ali ya yi aure? Eh. Ya haihu? Ƙwarai. Hamma bayan 'ya'yan Fatima yana da 'ya'ya 32. Amma kaji ko 'yan Shi'a ne suna bin 'ya'yan Ali ɗin nan 30, za ka ga waɗanda suke bi ɗiyan Fatima nan, za ka san an san abin da ake. Ba ana bin asalin zuri'a Ali ba ne, ana bin zuri'an Fatima ne. Saboda za ka ga ai su Shi'a iyakarsu da cewa 'ya'yan Fatima Hassan da Husaini, sannan da Zainab, sannan da Almuhsi. To za ka ji duk iyakar inda Shi'a ta tuƙe, ɗiyan Fatima. In an ce ma'asumai, to zaka ji an ce ɗiyan Fatima. Amma Imam Ali tun da yana da ɗiya Bridget, to wa'annan kuma ba da Fatima ya haihe su ba, to sai dai mu ce musu suna da dangantaka na jini da manzon Allah, saboda Imam Ali suna da dangantaka ta jini da manzon Allah. Amma ba za ku ji mun kawo muku su mun ce sai ku bi su a matsayin iyalan manzon Allah ba. Ai misali, in ka ɗauki abun dunkule, akwai Ali Aliyu, Ali Aqilu, Ali Jafaru, Ali Abbas. Waɗannan su ne dangin manzon Allah. Amma in aka ce ahlul baiti, to Ali Abbas da Ali Aqilu da Ali Jafar sun hita. To Ali Aliyu, ɗiyan shi kuma da ba Fatima ba, sun hita. Ɗiyan Fatima ɗaya za a rairaye su, za su saya, su ne ahlul baiti. To sai da ma aka nuna misali, aka manzon Allah ya shiga bargo, ya umarci waɗannan su shiga cikin bargon don ya nuna waɗannan su ne ahlul baiti. In ka ta hadisul Kisa'i, suwa ke cikin bargo? Sai aka je an ce ai Fatima ce ne ce da babanta da 'ya'yanta guda biyu. Sai Allah ya ce to waɗannan wasu ne ahlul baiti. Sannan kuma lokacin da za a yi Nasara suka nemi jayayya da manzon Allah, Allah ya ce fa in hajuka min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kazibin. In sun yi jaya da kai, sai Allah ya ce ya Rasulullah, ce musu ku zo mu zo, ku zo ku kanku da mu kanmu da matanmu da matanku da ƴaƴanmu da ƴaƴanku, mu je daji a yi tsinuwa ga waɗanda suke makaryata aje. To sai suka yi shiru, wasu suka yadda za a tafi daji. To da manzon Allah ya zo gida, mamakin da aka yi, cikin matan shi bai ɗauko kowa ba. Kaga an ce ahlul baiti, kila kana yi cewa Aisha na ciki, ko ka ce a'a Hadiza ke ciki, ko ka ce a'a Ummu Salama, ko ka faɗi wata mata manzon Allah. To da manzon Allah zai nuna ahlul baiti, bai ɗauki mace ko guda cikin matan shi ba. Saboda haka lamarin manzon Allah daban hada namu. Kai aka ce maka iyalan gidanka, ya shahi matanka da ƙannanka da yannanka da waɗanda kuka haɗa jini da su da ƴaƴanka da jikokinka. Amma shi manzon Allah ka ce ahlul baitin gidan shi, matan shi ba su shiga ciki. Kuma sauran dangi din kaman an Ali Jafaru, Ali Abbas, Ali kaza, duk ba za su shiga ciki ba. Da yana son ya nuna ahlul baiti, sai ya ki ɗauko mace ko guda, sai ya ce Ali ya zo, sai ya ce Fatima ta taso, sai ya ce Alhassan ya zo, sai ya ce Alhusaini ya zo. To wannan ai cikin aya ce cikin Alkurani, kuma ka je ka dibi sharhin tafsirai ka ga suwa Annabi ya kira a madadin ahlul baiti. Kuma da aka je daji sai ya ce Allahumma ha'ula ya ahli baiti, Allah gani na shirya na hito da ahlul baiti. To tambaya don Allah, su ake so ya nuna mara ahlul baiti? To tunda kai ka hishi sani, sai ka ɗauko matan shi, tunda ka hishi sanin iyalan gidan shi.
A ya san da iyalan gidan shi, ya ban matan shi. Saboda haka su waɗannan ya ɗauko, sai ce Allahumma haula ya ahli baiti, Allah ga iyalai na na hito da su. Sai ce Aliyu ya tsaya bayan shi, sai ce Fatima ta tsaya gaban shi. Wato sai suka yi sitiret da shi, manzo Allah na tsaka, Fatima na gaba, Ali na baya. Sai ce Alhassan ya dawo dama, sai ce Alhusaini ya dawo hagu. Sai ce to ku in kun shirya, mu mun shirya. To sai ga wani tsoho da ya zo ya ce kar ku yadda ku yi mubahala nan. Ya ce wallahi in Muhammadu ya yi addu'a, waɗanga ɗin ga da ya hito suna cewa amin, to wallahi ko duniya na hallaka. To sai mubahala ba yi ba, amma abin da aka so a nuna mana su wane ne ahlul baiti. To dun kan ka je mutum, ka san mu mutane sai mu ta haɗa kanmu da manzon Allah, sai mutum ya ce annabi mutum ne kaman kowa. In ka ce annabi mutum ne, ka ce kaman kowa, cikin matan manzon Allah da ya aura bayan wafatin manzon Allah, sai ka je gidan manzon Allah kana son matar shi aure, to sai ka ce wallahi gwamma ka auri uwarka. Ka san in zunubi biyu sun haɗu ana gabatar da zunubin da yake karanci. To wallahi gwamma ka auri uwarka da ka auri matan manzon Allah. Saboda wa ummahatuhu wa azwajuhu ummahatuhum, su matan annabi uwayen kowa ne. Duk wani da ke duniya, ko wani annabi ne, bai iya auren mata annabi Muhammadu. Ko annabi ne, wallahi bai iya auren mata annabi. Idan manzon Allah zai aure ki, da misali bai taɓa sakin mace ba, amma da zai aure ki ya sake ki, za ki mutu gwauruwa, don ba uban da ya isa ya taya matan manzon Allah. In kana taya uwarka, gwamma ma ka taya uwarka da ka taya matan manzon Allah. Ko neman ta kaje, sai Allah ya tsine ma albarka. To yaya zai zama kamar kai? Yanzu shehin garin ku in ya saki mata, ni ina iya neman ta, ko an haramta mini neman ta? To ta yaya annabi zai zama ɗaya da jama'a? Kadiba da manzon Allah ya je Madina, ya gina masallaci. Baka ji abin da Allah ya ce masallacin ba? Masallacin sai ka yi azahar cikin jam'i so azahar 500 cikin jam'i, sannan ka kai azahar ɗaya ta jam'in manzon Allah a masallacin shi. To har yanzu daidai kuke da shi? Masallacin da daraja Ƙaba kawai, daga Ƙaba sai masallaci ne. Baka ji mai waƙa ana cewa annabi mai babban masallaci ba? To kai zama mai babban masallaci. In masallacin tiriliyon 100 ka gina, da in yi sallah masallacin unguwanmu da aka zagaye da duci da naka duddai, kaga baka da wata daraja. Saboda haka darajar manzon Allah ta wuce, ta yi nisa ga mu kamanta ta da kanmu. Iyaka in ya faɗi abu, sami'ina wa ata'ana. Saboda haka bin Fatima wallahi ba shi'a ba ne, bin Fatima dole ne. Yan ɗariƙa, yan izala, yan salafiya, duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, wallahi inda gaske yake sai ya so Fatima, musuluncin shi zai yi kyau. Saboda cikin ɗaya da ya ce Fatima tu bid'atu minni, man ahabbaha faqad ahabbani wa man abgalaha faqad abgalani. Idan kana son Fatima, ni kake so. In baka son Fatima, kana hushi da ita, kana hushi da ni. To tambaya, in kana hushi da annabi kuma kana hushi da Allah, saboda shi annabi siffan Allah gare shi, su kuma ɗiyan shi siffan su gare shi. Saboda haka soyayyar shi sai an so su. Saboda haka wasu suna ƙoƙarin sai su ɗan fara son Fatima da Shi'a. Wai ce maka sannan ɗan fara son ƴaƴan Fatima, Hassan da Husaini, menene zaman shi Shi'a? Duk wani musulmi bai da shugaba a aljanna in ba Hassan da Husaini ba. Me yasa ba a ba wasu ɗiyan Ali ba? Ba na ce muku ɗiyan Ali maza 16 ne, mata 16. Ko da 'yan Shi'a suna to 'yan Shi'a su je su nemo wasu ɗiyan Ali waɗanda bai haifa da Fatima ba, su ce a zo a saurari waɗannan 'ya'yan a bi su. Wayan kuma bisa maganan manzon Allah ne za a bi su, kuma dangantakan da aka haɗa ke. Sannan shi kan shi haɗa dangantakar shi da manzon Allah ya zama ɗan wa da ɗan ƙani. Manzon Allah ke cewa duk ta tsatson da na biyo, to ta nan Ali ya biyo. Sai da muka rabu Ni na yi wajen Abdullahi, shi ya yi wajen Abdulmutallib, amma da haske ɗaya Allah Ta'ala cikin haske na ya ɗiba ya halicci Ali. Yadda yake kamar yanzu in baka san, ɗauki wannan abun busan da ke gabana, to ɗauka shi dunkulen hura. To ko na ce hura ba sakwatanci ba ne, sai dai dawo, saboda hura daman ma ce hura. To amma dawo in ka ce to sai ka tsaga dunkulen huran nan biyu daidai, ka ɓare biyu. To shi manzon Allah da aka tambaye shi haka ya bada misali, don ya ce abu ne dunkulalle aka raba biyu. Shi na sa sai na yi mana misalin da dunkulen hura. Sai ya zama shi manzon Allah, Jabir ya tambaye shi, suna zaune majalisa, sai ya ce ya Rasulullahi, sai ya ce mi Ubangiji ya fara halitta? Shi kuma Jabir yana son ya san shin ƙasa aka fara halitta sannan sama, ko sama aka fara halitta sannan aka halicci ƙasa, ko rana ko wata ko menene mene aka fara halitta? To sai manzo Allah ya taba kawo da shi, ya ce ya Jabir, sai ce ubangijinka yana da dunkulen ya ka dunkulen haske ya halitta. Ya ce wannan dunkulen hasken sai ya raba shi biyu, to kashi ɗaya ni ne kawai ya halitta. To kaga ba akwai rabi ba? To rabin nan sai ya raba shi biyu, sai ya ɗauki rabi sai ya halicci Ali da Fatima. Sai ya ɗauki wannan rabin sai ya raba shi biyu, sai ya halicci Hassan da Husaini har zuwa Imam Mahadi, imamai 12. Sai ya ɗauki wannan rabin sai ya halitta al-kursiyu, ya halitta al'arshi, ya halitta sama da bakwai, ya halitta ƙasa ta bakwai, ya halicci rana da wata da taurari da ruwa da icce da iska da tsawa da duk halittun Allah, sai ya halicce su da wannan. To shi na sa sai manzo Allah ya ce wannan Aliyu minni wa ana min Ali. Amma da yawa ba su gane hadisin ba. Shi yan cewa Aliyu minni wa ana min Aliyu, kana iya gane Aliyu minni, amma baka gane wa ana kuma minhu. To sai da manzo Allah ya bayani sai ce ai haske na ne ciki aka ɗiba sai aka halicci Ali. Amma kuma shi wannan hadisi ba za ka same shi wajen wani ba. Duk binciken littattafanka ba za ka samu inda ya ce wane minni, ni min wane, ko wane ne. Amma ya ce Alhassan wal Husaini minni wa ana minhu. Hasken Hassan da Husaini ni ne su, kuma su ne ni, ni ne su. Ya ce Fatimatu Zahra minni wa ana kuma minha. Duk wanda aka halitta cikin wannan hasken, sai da manzon Allah ya ce shi ni, ni kuma shi. To sai Allah ya kawo aya, sai ce bismillahir rahmanir rahim, Allahu nuru samawati wal ard, masalu nurihi kamishkatun fiha misbah wal misbahu fi zujaja, zujaja kana kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubaraka la zaytunatan wala sharqiyatan yakadu zaytuha yudhi'u walau lam tamsashu nar, nurun ala nurin yahdillahu li nurihi man yasha wa yadribu Allahu amsal wa yadribu Allahu lin-nasi amsal wallahu ala kulli shay'in qadir. In kana son ka san fasarar wannan aya, Allahu nuru samawati wal ard, to shine wannan hasken da nake maka magana. Ma'ana Allahu nuru samawati wal ard, Allah ne mamallakin hasken da aka halicci sama da ƙasa da shi. Maslu nurihi, misalin hasken Allah, ka mishkatin. To ka tambayi duk masu fassarar duniya, mishkatu ɗin nan Muhammadu Rasulullahi ne. To shine ya ce maslu nurihi ka mishkat. In kana son ka san hasken Allah, to sai ka dawo ga Muhammadu Rasulullah. Shi manzo Allah shine hasken Allah, kamishkatun fiha misbah. Cikin hasken nan akwai misbahu. To misbahun nan ita ce Fatimatu Zahra. Kaga kamishkatun fiha misbahu. Mishkat ɗin nan ba wata fasara da zaka yi mai, duk fasarar da zaka yi mai za ta zama gurguwar fasara. Bai baka amsa daidai sai ka fassara shi da Muhammadu Rasulullah. A to can baka ji Allah ya ce ya ahli kitabi qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin ba? Baka ji ya kira manzo Allah haske ba? Ya ce ya ku ahli kitabi, haske ya zo muku da kuma littafi. In ka ce Qur'ani shine haske, to me yasa kuma nan ya ce wal kitab? Ya ahli kitabi qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. To nan za ka san nuru ɗin nan shine. Ko akwai ma masu zikiri da suke cewa ya nuru nurul huda, ya nuru nurul huda. Asalin nur din ne ake magana. To sai ce kamishkatin fiha misbahu. A cikin mishkat ɗin nan aka hitar da misbahu. To ba zai baka amsa daidai ba sai ka ce a cikin manzon Allah jikin shi aka hitar da Fatimatu Zahra.
Sannan amsa ka za ta zo daidai. To sannan almisbahu fi zujajati, ita kuma misbah tana da wasu ƙwayaƙwai guda biyu. To za ka yi ka fassara ga aya don Allah? Shi mishkat yana da misbah, ita misbah tana da zujajaini, ƙwayaƙwai guda biyu. Su aka ce ƙwayaƙwai guda biyu su ne Hassan da Husaini. Sannan la sharqiyyatin wala garbiya, ba Yahudawa ba, ba Nasara ba. To kaga zaka gane Larabawa ne yan gidan Muhammadu Rasulullah. To sai Allah ya ce nurun ala nurin, hasken Allah, hasken Muhammadu Rasulullah, hasken Fatima, hasken Hassan, hasken Husaini, hasken Ali, duk guda ne. Sai Allah ya ce ya hadillahu li nurihi man yashau, wanda Allah ya so ya shiryu to zai shiryar da shi hasken gidan Ahlul Baiti. To duk wannan fasara kenan ta lalle ne ku bi Ahlul Baiti. To sai magana ta ƙarshe ita ce Alƙur'ani. In ka ladabtar da yaronka ya san manzon Allah, ya san Ahlul Baiti, to sai ka dawo da kawar ce mai basin min ara alil lallan haƙuri, saboda ka yi ma yaronka foundation. To amma sai mutane abin da suka yi ta ɗauka, sai suka yi ta ɗaukan cewa wai in an yi in ka wani ma mun je taron suna na wani dan uwa ne, to shikenan sai aka ce sunan ɗawa, sai aka ce to ai uban ɗa ya shiga, a sunan ɗiyawa, sai aka ce uba ya shiga, sai aka ce mini wai ni na san sunan, sai ce to ai ni bai gaya min suna ba. Sai shi wani malami da ke zaune sai ya ce mini, Malam Sani, ni na san sunan. Na cewa ne ne sunan? Ya ce sunanta Fatima. Ya ce dama ku yan Shi'a kuna wuce Fatima ne, ai kowane suna na ku sai dai Fatima ko lakabin Fatima. To kaga har an fara zargin cewa to amma ai kaga bisa kan sunan ita Sayyada Fatima, albarkan ma sunan kawai. Sai manzo Allah ya ce in Allah ya baka ƴaƴa mata, ta farko ka sa mata Fatima, ta biyu ka sa mata Zahra'u, ta uku ka sa mata Nuriya, da sunan Fatima ne. To sai manzo Allah ya ce ka yi ma gidanka kahi bai ci da wuta, ko unguwa na konewa in wuta ta zo gidanka sai ta tsaya, in dai akwai Fatimomi guda uku kuma ka sa ni. Sai ce to sannan in ka sa sunan Muhammadu biyu, in ka sa sunan Muhammadu uku cikin 'ya'yanka maza, sai ce to ka sa duk wanda za ka sa, na huɗu ka sa wanda za ka sa, na biyar har zuwa ƙasa ka ci gaba da sa wanda za ka sa. Inda aka sa Muhammadu uku, to har abada gidan bai talauci. Shi kuma shine wani ce wani mawaƙi ce sunansa na maganin cuta, cutar da har ma ta zamani. To cuta ta talauci ake ni baiwa ta shiga gidan in dai sunan manzo a ce Muhammadu Awwal, Muhammadu Sani, Muhammadu Salisu, ko kuma Muhammadu Mustafa Ahmad Muhammad, ko Muhammad Ahmad Hamid ko Mahmud. Da jagora ya fara sa sunan yaya, ka san mu ake cewa ba mu son manzo Allah, cewa dan shi shi bai son manzo Allah. To Malam Zakzaky da zai sa sunan dan shi na farin Muhammadu ya sa, dan shi na biyu Ahmad, dan shi na uku Hamid, dan shi na huɗu sannan ne ya sa Ali, sannan ya sa wani ya sa Humai, sannan ya sa, sai da ya guda biyar. To Ali ɗaya gare shi, Muhammadu biyar gare shi. To an ce in suna nan talauci bai shiga. Wani talauci kaga ya shiga gidan Malam Zakzaky? Yana cikin gidan yari yana sadaka da abinci, ka gani ko baka gani ba? Tun da aka kama shi da azumin Ramadan ya zo, sai da ya tura kuɗi aka cika mota aka je unguwa aka raba abinci. Kuma kowace shekara har da aka sako shi yana raba abinci. Kuma har yanzu wasu cewa ya ake malam yana samun kuɗi, kai ka sani. A to shi ne ai in dai ka riƙe wannan gidan to har abada baka talauci. To malam ya riƙe gidan, in jaje ya same su zai sa a sa bakin kaya a zauna a yi jajen rasuwar jikan Muhammadu Rasulullah. Muhammadu Rasulullah yana son mai son shi da mai bacin rai da bacin shi. Shi kuma Malam Zaki ya tsaya bacin ran shi bacin ran manzon Allah. In za ka yi jarwa ka ce duk abubuwan ga guda uku waye watsayu gare shi, watsayu ga manzon Allah. Ban ce maka kowa yana da bakin gwargwadon yadda yake son manzon Allah, amma na Malam Zakzaky ɗagawar shi shine duk muzaharorin da ke Najeriya ba wanda ya taɓa muzahara kahin muzaharan Malam Zakzaky. Duk wanda aka yi kowa ya yi ta to sai an rubuta Malam Zakzaky lada za a rubuta mai, don shi ya kawo ta.
To kuma ya kawo ta ne don son manzon Allah. Kuma shi ya kawo haɗin kai, ya ce da ɗariƙa da izala da shi'a da salafiya da kowa mu zo ga kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kuma shi ya gaya mana yanzu misali duk yawan mu cikin gari ba ka ganin mu mun yi masallaci, kuma ba mu da niyyar yin masallaci, kuma ba za mu taɓa yin masallaci ba, saboda masallaci raba kai ne. Ga masallaci, ga masallaci, wani ya ɗauki darduma ya bi gabas, wani ya bi yamma, wani ya bi kudu. Mu ma in mun ce za mu kawo hargitsi, to sai ya ce kuma masallacin juma'a na 'yan shi'a. To har abada in 'yan shi'an da suka yi masallacin juma'a ba tare da Zakzaky suke ba, har abadan abada. Sannan mu ba mu sallah sabon masallaci, duk inda muke tsohon masallaci muke sallah, inda sarakuna ke sallah. Ka kenan ka tambayi su wane ne suke da bukatan haɗin kai, to za a ga lalle mu ne champion. Don wanda ya ji karatu, wani ya ce musulmi ne, ina bin shi sallah, na yarda da shi, to shi ne masoyi, ko wanda ya ce kahiri ne, ban bin shi sallah, ba ruwa na da shi, ban ma gaisawa da shi, wane ne masoyinka? Sai wanda bai bin ka sallah, wanda ko rago ka yanka sai ya ce bai ci. To kaga mu kiran haɗin kai, to alhamdulillah abinda maulanmu ya nuna mana kenan. To sai kuma na ƙarshe, da za mu dibi kalan yadda Allah subhanahu wata'ala ya halicci Alƙur'ani bayan Ahlul Baiti, to da za mu ga tsaya ma Ƙur'ani. Yanzu ka dibi Gumi, wannan Ahmad Gumi. Yanzu in ka ji ga rediyo, ka ji ana challenging ɗin shi akan cewa shi ma yana cikin 'yan Boko Haram, har ya ce zai kai ƙara ma, yanzu ya kai ƙara kotu. To me yasa aka yi mai haka? An yi mai haka ne saboda bai son America, yana son Falasɗinawa. Sai ya haɗa taimako na kusan miliyan 100 ya kai ma Falasɗinawa. Aka kira shi wani taro a Iran. To lokacin yanzu ga da Donald Trump ya kutso kai cikin Najeriya, kowa yana ta magana cewa Donald Trump har abada ba zai haihuwa alheri ba, ba kuma zai taɓa haihuwa ɗa mai uwa ba, banda rikita ƙasar Najeriya ba abin da Donald Trump zai yi. To yanzu ya fara leƙo malamin nan, tunda ya ga yana da support, ya ga huska shi Iran, ya ga kuma yana da support wajen Falasɗinawa. To yanzu an fara cewa shi ma ɗan Boko Haram ne. To muna talimin sai nake ce masu ku bari ku ga shigowa America me za ta yi. Ta kwangilar rusa kiran Malam Zakzaky na tabbatar da Qur'ani yaƙi, yanzu ta shigo da kanta. Duk wanga ɗauke-ɗauke da harare-harare da take, akwai abin da take da nuhi, domin sun ce sun ba da kuɗi, aikin da aka yi musu ba a yi musu ba. Yanzu sun shigo da kansu su yi ma kansu aikin. Amma shi malam ya riga ya dogara ga Allah ne. Kuma kadiba ba ɗan shi'a ba, duk malam Zaki yana shi'a bane, saboda so da yawa suna cewa wai saboda yana shi'a ne. A'a, in saboda yana shi'a ne, don Allah cikin ku kuta da ɗan sunna yayi kira tabbatar da Qur'ani, ku ga in za a ƙyale ku. Wallahi ba a ƙyale ku, wallahi ba a ƙyale ku. Wallahi ba tsangala wando ba ko gajeren wando kake sawa, in dai ka ce a bi Qur'ani, wallahi tallahi sai Amerika da Isra'ila sun ga bayanka. Ai Usama bin Laden ai ba dan shi'a bane. Mola Umar ai ba dan shi'a bane, sunna ne, dun gemu Mola Umar ya kawo ga cibi, kuma kun sani. Amma Amerika bata shiga Afghanistan ba, ba su kashe Mola Umar ba, ba su kashe Usama ba, ba su kama waɗanda ke tare da su ba. Shi'a suke yi? Ba shi'a suke ba. Saboda ba suna kiyayya ne da shi'a ba. Da shi'a yanzu Malam Zakzaky zai zauna gabansu ya bi su, sai su ce je kai ta shi'a ka. Su mutane ne shi'a ta dama, amma ita gwamnati ba shi'a ta dame shi ba. Ya ce zai aiki da abu uku, shi kuma duk ka ce hubbu nabiyukum, ka ce wa ahli baiti, to ba da zaka sai ka ce wa Qur'ani. Qur'ani kuma shine ya jagoranci al'umma. To in ka ce jagoranci al'umma kuma, to za ku ba da matsala. To saboda kada lokaci na tahiya, in takaita muna ga waɗannan abubuwa guda uku da wannan abu da Malam Zakzaky ke ma jagora. Na sani akwai malamin ɗariƙa da ya zo wajen shi, ɗariƙan Tijjaniya, da almajiran shi, ya ce malam, na zo ni dai tahiyar gata ban shawa, ina so in karɓi shi'a. Amma ka ji ansar da malam ya bashi, sai ce ka karɓi shi'a, asalin Tijjaniya kahirci ce?
Ya ce ba kahirci kake ba, je kai ta tijjaniyarka, ka zo a ci gaba da tabbatar da addini. Abinda Shehu Usman Dan Fodiyo yi, Shehu shi ɗariƙa Ƙadiriya yake, amma a gidan shi ake watsa Tijjaniya. Ɗan shi Muhammadu Bello bai ra'ayin Ƙadiriya, amma kaji ya mai magana, kaji ya mai hada, sai ya ba shi dama. Lokacin da Umarul Futi ya zo Najeriya, ai duk 'yan ɗariƙa suna tarihin zuwan Umarul Futi Najeriya. Ina ya sauka? Gidan Shehu ya sauka. Wa ya fara nuna zai karɓi ɗariƙan Tijjaniya? Ɗan ɗan Shehu Muhammadu Bello. To kaji Shehu ya ce, Muhammadu Bello, tun da mu Ƙadiriya muke, don me zaka karɓi Tijjaniya? Dawo mu yi Ƙadiriya. Ya ƙyale shi. Har ma an ce in Shehu yana wa'azi, in ya gama wa'azi, Umarul Futi yana zaune, sai Umarul Futi ya ce, ina so zan je in yi zan ina so ka ban dama in yi tallar ɗariƙan Ƙadiriya, sai a Tijjaniya. Sai ce bismillah. Sai ce to Tijjaniya ga sifarta, ga zikirorinta, ga kaza kazanta, ga kaza, wa ke so a bashi? Sai su zo su karɓa. Amma Umarul Futi ya da Shehu Usman wajen a tabbatar da addini, amma ɗariƙunsu daban-daban. Saboda mu abin da in ka da Qur'ani, mu kai ku Qur'ani ɗaya ne. To amma dai su sai suka ce a ai su yan Shi'a sun zo da Qur'anin su. To challenge ɗin da muke shine, yaushe Allah zai ce qul in ijtama'atul insu wal jinnu ala an yatu bi misli hadzal qur'ani la yatuna bi mislihi walau kana ba'dhum bi ba'alin zahira? Kai ka karyata Allah. Allah ya ce ka ce duk mutanen duniya da aljinnun duniya in sun haɗu waje guda su zo da wannan Qur'ani, kai, la yatuna bi mislihi, ba za ta zo da irin shi ba, ko da sashen aljannu na sai maka masa. To kai sai ka ce yan Shi'a sun zo da Qur'ani. To ya za a yi da Allah? Allah ya ce abu bai yiwuwa, sai kuma wani musulmi ya ce ake fau abin nan yana yiwuwa. Qur'ani ɗaya ne, Qur'ani ɗaya ne. In kuma ka ce Qur'ani biyu ne, akwai wanda Shi'a suke, ba sai ka kawo shi ba, ka yi odan shi daga Iran ya zo, ka ce to kun gan shi, ka kawo inda Qur'ani yake. Qur'anin nan ɗaya ne. In ka ji wanda ko wallahi ni dai ko ɗan izala ne ya tashi yana cewa a dawo ma Qur'ani, shikenan na yarda da shi. Na yarda da kai wajen a dawo da Qur'ani, wajen kahirta mutane kuma ka je ka ci gaba da, amma ba ruwana da kai. Amma duk wanda ya ce Qur'ani, shari'an Qur'ani ta zama sama, saboda da shi muke bi, da bamu hada cikin yadda muka hada ba. Yaushe za a dibi irin America, ƙazama ƙazammai, su ce wai sai sun zo ƙasar ga wai sun gyara mu? Ko duk Turawa suka zo ƙasar ga sun samu Shehu ya gyara ƙasa. Arewa za ka ce Turawa suka gyara mu? Turawa sun same mu da shari'a da kotuna, sun same mu da addini, sun same mu da aƙida, sun same mu da komi. Saboda haka su je inda ba su ba Shehu Usmanu ya yi jihadin ba, sannan su ce za su shirya da su. Amma mu shiriwar Shehu ta riga ta riga. Kuma yanzu wanda yake son ya farfado ta ya dawo da ita, Sharafuddin Malam Zakzaky shi ke son a dawo da wannan shari'a. Kuma ka yadda da ni ko ka yadda da ni, na san dai Qur'ani ba ni kadai aka aiko mu ba, ba gidanmu aka aiko ba. Duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, har Allah yake ku ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiquna, fa ulaika humul zalimuna, fa ulaika humul kafiruna. Kuma baka gyara maganan Allah. Kuma abin da Malam Zakzaky ya matsaye kenan. Kuma ba cin daɗi ba ne wannan kira. In daɗi Zakzaky yake ci, zama Zakzaky ka ci daɗin. Wuya yake sha. Tun da ya fara wannan kira wahala yake sha. Jiyar da aka yi ma gidan shi, jiyar da aka yi ma makarantar shi, jiyar da aka yi ma ɗaliban shi, jiyar da aka yi ma ɗiyan shi, jiyar da shi kan shi aka yi mai, ji cikin baro aka gyaro shi aka sawo shi, jiyar da aka halbe shi aka fashe mai zuciya, jiyar da aka kulle shi, jiyar da, amma ya tsaya kyam ga abin da yake so. Shikenan. Kuma yanzu ka dibi Abdul Jabbar, ka dibi Abdul Jabbar, gashi na yanke mai hukuncin kisa, cewa kai yana zagin Annabi. Tsakanin ku da Allah, Abdul Jabbar yana zagin Annabi? Tsakaninku da Allah, Abdul Jabbar ba kare Annabi yake ba? Tsakaninku da Allah, Abdul Jabbar dan Shi'a ne? Abdul Jabbar masallacin shi kaga yana Shi'a ne, kaga yana ko mi kaga yana Shi'a. A littattafan sunna ne yake kawowa. Yace kuma akwai littattafan sunna waɗanda sun ci zarafin Annabi. Bai yadda a ce Annabi yana da kwarkwata ba, bai yadda a ce Annabi an haihe shi ba kaciya ba. To yanzu ba gashi kun samu wasu malamai sun zo sun ce an ce musu ma takalmin Annabi ya hi kowa, sun ce wai ƙarya ne. Takalmin Annabi wai ya hi kowa, wai su lalle takalmi bai hin su. To wanda ya ce takalmin Annabi bai hin shi, me za ka yi da shi? Mene shi? Wane shi? Yaushe ya san Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? To in ka yadda kuma, in ka yadda takalmin Annabi ya hika, to don me baka yadda diyar shi da jikokin shi sun hika? In ka yadda takalmin Annabi ya hika, dole da rawanin shi da rigar shi da komi mai sifar shi shine. To ta yaya jikokin Annabi ba za su shi ba? Ta yaya jinin Annabi ba zai hi kowa ba? Kaga kenan in takalmin Annabi ya hi kowa, Fatima ta hi kowa, tunda ita jini ne da tsoka ta jikin shi.
To amma in mutum ya ce a ai annabi kamata yake, to ba ma zai gano annabi ba. Saboda in baka gano annabi ma sallah kana wahalar banza ne. Wallahi shekara 13 annabi ya yi, Allah yana cewa ka sanar da wane ne kai. Bai aikin komi sai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ba sallah, ba azumi, ba zakka, ba haji, kuma in ka mutu ka shiga aljanna. Sai da aka shekara 13 cur ana yi. Don shekara 10 aka yi ana saukar da shari'a. Manzo Allah da shekara 40 ya shekara 15 Makka yana kira. In ka ce la ilaha illallah, ba wani hukunci ba, ba sallah, ba azumi, ba zakka, ba hajji, ba haram. In ka ga dama mushe yanki abin ka ga akaci komi ka yi, ba dai ka da Muhammadu Rasulullah ba, kai dan aljanna ne. Sayyidina Hamza, baffan manzon Allah, Sayyidina Hamza, ba a yi sallah da Sayyidina Hamza ba, ba a yi hajji da Sayyidina Hamza ba, ba a yi zakka da Sayyidina Hamza ba. Abinda kawai aka yi faɗa Badar da Sayyidina Hamza, magana kan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ba sallah, ba azumi, ba zakka, ba hajji. Ya tsaya da takobi ya yaƙi mutane akan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Yana ina? Bai taɓa sallah da azumi da zakka ba. Ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, duk ya yi komi. In ka tsaya ga wannan kalma kyam, ta yi komi. Shi na sa da a ba mutane sallah su yi sallah ba annabi, su yi azumi ba annabi, su yi kaza ba, gwamma duk a watsar da sallah da komi da komi, a dawo sanin matsayin Muhammadu Rasulullahi wurin Allah. In ka san matsayin Muhammadu Rasulullahi wurin Allah, sannan aka karɓe ka, sannan za a ce maka to zo zo yi sallah. Ko yanzu in wani ya zo bai ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ba, sai kawai yayi arwala ya shiga masallaci ya ci gaba da sallah har ya mutu, ba ni labari ina za ya wuta za ya wallahi, saboda bai ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi ba. Wallahi sallah in kullum raka 100 yake sai ya shiga wuta. Sallah ba Muhammadu Rasulullah ba ta komi. Kan ce muku lokaci. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadu wa alihi baiti ya tayyibin.